Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke kashi na 10. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa makaranta, Nasrin na jiranta a bakin hall ɗin, tana zuwa ta ce, "Beauty, ya zuwa haka babu niƙab?" Wallahi malam ya hana ni sakawa tun lokacin da abin nan ya faru." "Gaskiya ne, Allah dai ya ƙara kiyayewa." Ba su fi minti 20 da shiga hall ɗin ba, malamin ya shigo. Ai kuwa kowa sai kallon ta yake saboda ba san fuskar ba, ita kuwa ta san kowa ko a jikinta. Har malamin ya gama karatu ya fara tambayoyi, amma cikin maza ne kawai suke amsawa, mata sun yi shiru. Malami ya kalli wajen mata ya yi musu wata tambaya, nan ma shiru. Ai fa kar ka so ka ga idanuwan maza. Nasrin ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ni kan babu abin da na fahimta wallahi. Ba zan ɗaga hannuna ba na ba da amsa ba daidai ba." "Ke Beauty, kin san na san kin san kin san amsan fa." "Na sani Nas, amma wallahi tsoro nake ji. Gabana faɗuwa yake, ba na so a yi ta kallo na." "Lallai Beauty, ai kuwa yin shirinki shine zai sa duk a ɗauka mu jakkai ne mata." Malam ya ji shiru ya sake cewa, "Babu ansa?" Cikin faɗuwar gaba ta ɗaga hannu. Ai kuwa sai ido ya dawo kanta. Malami ya ce, "Ina jinki." Maimakon ta bashi amsa sai ta tashi ta je wajensa ta karɓi maka a hannunsa ta miƙe. Shi dai yana ta kallon ikon Allah. Bayani ta fara yi da baki, amma ko kaɗan ta ƙi kallon ɓangaren maza. Hall ya yi tsit, kowa ita yake ji sosai. Ta yi bayani sannan ta fara rubuta examples. Tana sake yin bayani duk da muryarta tana ɗan yin rawa, haka dai ta daure ta yi. Ta ba wa malamin makarsa. Ai kuwa me za a in ba ihu da taɓi ba? Sosai ta burge kowa saboda ba kasafai ake samun mata masu irin wannan jajircewar ba. Tana zama wata da ke bencin bayansu ta taɓo ta ta ce, "Nawal, ga wani aboki na ya turo min text yanzu wai yana son ki." Kai, ana buduri a jami'a, ga malami a aji amma wasu saƙon soyayya suke turowa. Murmushi kawai ta yi mata ba tare da ta ce komai ba. Suna fita daga lecture Nasrin ta ce, "Beauty, yau kin yi ƙoƙari, kin ba wa kowa mamaki. Ina jin ki, wacce magana kike so mu yi?" Cikin natsuwa ta ce, "Nas, na kasa cire su a raina." Zaro ido Nasrin ta yi cikin murna ta ce, "Wow! Yau Beauty an faɗa soyayya, faɗa min waye shi MK." Mamaki ya kama Nasrin, wai kina nufin mutumin da ya biya kuɗin aiki? Ɗaga mata kai sai idon tana kawo ruwa. "To dama kin haɗu da shi ne a can ƙasar da aka miki aikin idon?" "Ban haɗu da shi ba. Tun lokacin da na ji yana magana da baba nake tunaninsa. Na ji kawai yana burge ni duk da ban gan shi ba. Na faɗa wa Najma, ta ce min wai ƙila ma yana da aure, ya fi ƙarfina a na fi ƙarfina na rabu da shi. Wai ko 'yar aikin gidansa ba zai ɗauke ni ba. Na samu lambar sa a wajen baba da nake ji ya ce zai kira shi ya masa godiya. Shi ne na saka lambar a wayata na dinga kira ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma layin na dinga kira ya ƙi shiga. Ƙarshe ma layin ya daina shiga baki ɗaya. Nas, ina son shi wallahi, ko da a ce yana da mata wallahi zan iya zama da shi, ko da shi baya so ni ina son shi. Ki taimaka ki ban shawara, yaya zan yi?" Ajiyar zuciya ta sauke ta saka hannunta ta goge mata hawayen idanuwanta. "Ki yi haƙuri Beauty, insha Allahu Allah zai kawo mana mafita. Kin san garin da yake ne?" A'a Nas, ban sani ba. "Ok. Kin dai san likitan da kuke je Albaniya ne tare da shi?" "Eh, na san shi." "Yauwa, ya sunan shi?" Nawal ta ce, "Dr. Babangida." "Shikenan, ki yi haƙuri yanzu tunda ba mu da wata lecture, tashi mu je." Kallon ta tana, "Ina za mu je, Nas?" Kai tsaye ta ce mata, "Asibitin Malam Aminu." Kasancewar Abba yana gidan Malam shi yasa kwata-kwata bai nemi Nawal ba.
Kuma ya san cewa Safiya ba za ta bar ta je ko ina ba har sai ya yanke hukunci a kanta. Malam ya kalle shi ya ce, "Muhammadu, ya ake ciki dangane da karatun su Nura? Yaya kuka yi da mutumin?" Abba ya ce, "Malam, na kira wani abokina da yake koyarwa a UBA Zaria, na yi masa magana akan yarana maza guda biyu da suka kandi bana. Ina so ya taimaka ya nema masa admission. Ya kuma ce insha Allahi za a yi ƙoƙari ya ga sun samu gurbin karatun. Sannan ya faɗa min kuɗin registration ɗinsu. Saboda haka na ƙara 30,000 a kan na kowace shekara in case ko za su iya ƙarawa. Na tura wa Sultan kuɗin registration ɗin Nura da Saif gaba ɗaya na karatun shekara 4. Ni kuma zan ci gaba da ɗaukar nauyin kuɗin mota da na abinci da sauran abubuwan buƙata. Amma maganar kuɗin registration dai idan lokaci ya yi sai mu je wajen Sultan. Sai kuma Najma, idan an fara yin JAMB sai a sake rubutawa, ita ma idan Allah ya sa ta ci JAMB ɗin sai ta shiga ABU. Ita kuma zan tura ma Salisu nata kuɗin registration ɗin. Ita idan lokaci ya yi sai ta je wajensa ta karɓa." Malam ya jinjina kai ya ce, "Muhammadu, ka yi tunani mai kyau, amma ita kuma Nawal ɗin fa? Ban ji ka yi magana nata karatun ba." "Malam, ina sane da ita, akwai abin da nake tunani a kanta tukunna." Malam ya ce, "To alhamdulillah, wasu mutanen suna ɗaukar haihuwar ‘ya mace wahala ce, amma ba san da sanadinta za ka iya samun alkhairi ba. Ka ga dai abin da ya faru ga Nawal, ga shi sanadinta ya nuna ‘yan uwanta ma za su tafi makaranta. Yanzu dai abin da zan faɗa ma shi ne ka je ka sa a fara gyara ma gidanka, sannan filinka da ka siyar ka nemi wani ya siyar maka shi. Sauran kuɗin kuma sai ka ci gaba da amfani yau da gobe da shi." "To malam, insha Allahu. Daga nan ma zan wuce wajen masu saida kayan gyaran a siya a kai gidan, in ya so sai a fara gyaran da wuri. Sannan kai ma zan turo maka wani kuɗin, zan ƙara 50,000 a kai, a siya abin da ake abu siya abin sadaka a yi wa wannan bawan Allah, don yaron nan daga ganinsa yana buƙatar addu'a. Murmushi malam ya cikin ransa ya ce ko me ya gani tattare da yaron da ke cewa yana buƙatar addu'a. A fili sai ya ce, "To Muhammadu, Allah ya shige mana gaba, na gode." Daga nan suka yi sallama, Abba ya tafi. Cikin murmushi ya ce, "A'a Nawal, ‘yan mata, yau ke ce a ofis ɗin namu?" "Eh wallahi doctor, ni ce. Ya ayyuka, aiki da godiya, ya wajen abbanki?" "Yana nan ƙalau." Daga nan ta yi shiru. Nasrin sai zungurarta take amma ta kasa magana, sai shi ne ya ce, "Me ke tafe da ku ne? Ko zuwa kuka yi mu gaisa?" Ta ce, "Am likita, dama muna so ka faɗa mana garin." Ganin tana neman yi musu ɓaramɓarama ta zub da ajin mata ya sa Nasrin ta ce, "Doctor, jiya wai abban ta ya zo ya karɓi nambar wannan mutumin a wajenka. To shine suka dinga kira ta ƙi shiga, shine ta ce wa abban nata za ta zo ta da kanta wajenka idan kana da wata namban ka bamu." Murmushi ya kalli Nawal. "Kina so ku gaisa ne ke ma?" Murmushi ta bata ce masa komai ba. Ya sake cewa, "Ai hakan yana da kyau, kin san manyan mutane BNB baya ƙasar ne, shi yasa ba ku same shi ba." Ya ci gaba da faɗin, "Amma gaskiya ba ni da nambansa, wannan ɗin ma a wajen shugaban asibitin nan na samu." Nasa ce, "Ikon Allah, to shikenan doctor, mun gode, amma shi kan wane gari yake ne?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, amma akwai abokin aikina da suke fita Germany gyaran ƙafar wani yaro, wanda shi wannan yaron ƙanin abokin shi MK ɗin ne. Sai dai na tuntuɓa na ji ko ya san ɗan ina ne." Cikin murna ta ce, "To doctor, mun gode." Wayarsa ya janyo ya kira ɗayan likitan, ya saka ta handsfree yadda za su ji komai. Ana ɗagawa ya ce, "Abokina, ya ayyuka?" "Aiki alhamdulillah wallahi, gashi muna ta fama." "Masha Allah, dama akwai wasu bayan Allah ne sun kira lambar MK ba su same shi ba, shine suke tambaya wai shi ɗin ɗan wane gari ne. Shi ne ce sai dai na tambaye ka tunda kun yi tafiya zuwa Germany kai da abokinsa. Ko za ka san wani abu daga dangance da shi?" "Eh to gaskiya abin da na sani shine na ji abokin nasa yana faɗa wa ƙaninsa shi MK ɗin ɗan Adamawa State ne, cikin garin Yola. Amma yana zaune a Abuja, sai dai mafi yawan harkokinsa yana gudanar da su ne a ƙasar Dubai, amma baya cikakken sati 2 bai zo Najeriya ba. Maganar waya kuma Na ji yana cewa sai ranakun aiki yake amsa waya. Idan ba weekend day nake baya amsa waya, sai dai in shi ne ya neme ka. Ya ce to shikenan, mun gode, sai an jima. Yana kashe wayar ya dube su ya ce to kun ji. Murmushin yaƙe Nawal ta yi, to shikenan likita, mun gode. Insha Allah za mu faɗa wa Abba, na gode. Ya ce to ki gaishe shi, na gode sosai. Fitowa suka daga ofis ɗin jikinsu a sanyaye. Ta dubi Nas ta ce, Nas, mutumin nan ya fi ƙarfi na. Sai hawaye shar. Haba Nawal. Ya za ki karaya tun yanzu? Nas, kina ji fa abin da aka ce a kansa. Yana wata ƙasa, idan ya zo Najeriya ma sai Abuja. Ni da ko hanyar Abuja ban taɓa bi ba. Ki kwantar da hankalinki. Na ce akwai bikin wata 'yar uwanmu da za a yi a Abuja, za mu je bikin. Kawai ina ganin ki shirya mu tafi tare, insha Allahu za mu haɗu da shi. Hawayen idonta ta share. Nas, kina ganin babu damuwa kuma a gida za a bar ni? Me zai hana? Zan zo gobe da kaina na yi wa Umma da Abba lissafin ƙarya kawai sai mu wuce. To shikenan Nas, sai kin zo. Haka suka fito daga asibitin tana ƙara kwantar mata da hankali. Tana zuwa ƙofar gidansu ta ga yashi da siminti an jibge. Da ta shiga gidan ma duk suna nan a tsakar gida. Tana sallama tare da cewa Umma na dawo. Ta kalli Mama Mariya ta ce Mama na dawo. A tare suka ce to sannu. Hijabin jikinta ta ce ta ja kujera ta zauna tana cewa wash Allah. Saif da ya fito daga ɗaki ya jawo ribbon ɗin kanta. Kasancewar babu kitso sai gashin nata ya zubo a gadon bayanta. Yaya baby ya shala. Saif bana so in ba aljannu kake so su shige ni ba. Ya ce Yasin su tashi, mu da muke da malam. Ta kalle shi ce ina Najma? Tana ɗaki tana zumba. Cikin sauri ta tashi ta ce a ni ina nufin ta tashi ɗakin Mama Mariya. Wata tsohuwar kwamfuta Salisu ce a gabanta ta ya ƙura waƙar zumba tana gani tana rawa. Ita ma kuwa ta shiga suka ci gaba. Zumba wata waƙa ce da masu ƙiba suke yi domin motsa jiki. Idan kana yawaita yi, ƙibarka za ta ragu. Idan ba ka da ƙiba kuma tana ƙara fitowa da mutum shape ɗinsa, musamman mata. Har wajen azahar suna abu ɗaya. Sannan suka je suka yi wanka saboda gumi da suka haɗa. Washe gari kuwa Nasrin ta zo gidan da Abba ta fara haɗuwa a ƙofar gida shi da masu aiki suna kwaɓa siminti. Ta gaishe shi ya amsa mata ce Abba dama wajenka na zo kai da Umma. Cikin mamaki ya ce to ina jin ki, me ya faru? Allah ya sa dai lafiya. Abba dama biki za mu je Abuja ni da su mamata, shine mama ta ce na zo na tambaye ka tana so mu tafi tare da Nawal. Nasrin Allah ya hore miki. Abba ya jim yana tunani sannan ya dube ta, to kwana nawa za ku yi? Kwana 5. Ya ce to shikenan babu damuwa, idan tafiya ta tashi sai ki zo ku tafi. Cikin murna ta ce to Abba mun gode. Daga nan ta shige gidan. Tana ba wa Nawal labari ta hau murna tana kuma fatan Allah ya haɗa ta da shi. Sai da Nasrin ta wani sannan ta tafi gida. Cikin satin kuwa tafiya ta kankama. Umma ta ce ni dai baby ki natsu, kar ki je ki dinga yi musu sakarci a gida. Sannan kuma ki dinga saka kayan mutunci banda zama da ƙananan kayan nan. To Umma insha Allahu. Abba ya zo har ɗaki ya bata 15,000. Ta karɓa tana godiya shi kuma ya fice. Umma na ta bi bayansa. Najma ta shigo ɗakin ta ce baby mutanen Abuja yau kuma sai Abuja. Ta ce wallahi ko Abuja kamar mun je. Najma ta kwashe dariya. To yaushe ita Nas ɗin za ta zo? Ta ce min tana hanya ta zo mu tafi amma sai mun je gidansu. Da yamma za mu ɗauki hanya. Najma ta ce to mu dai tun da kin ba mu shawara kin ƙi ɗauka ba mu ce komai ba. Najma me kike nufi? A'a babu abin da nake nufi baby. Ku da za ku je ku sha biki, amma ina so ki sani tun muna yara tare da ke muka taso. Banda Umma babu wanda ya san halinki sama da ni. Haka ke ma kin sani, kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba, saboda haka babu abin da zaki ɓoye min na kasa sani. Ai kuwa wannan karon tunaninki bai baki daidai ba. Cikin dariya ta ce to baby a dawo lafiya. Wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Idan kin haɗu da shi ki ce yayarki tana gaishe shi. Da haka ta fice daga ɗakin. Ita kuwa ko a jikinta kayanta ma ta ci gaba da shiryawa cikin jakar da za ta tafi da ita. Da yamma suka ɗauki hanyar Abuja ita da Nasrin da kuma wani ƙanin Nasrin ɗin, suna ta firansu a motar har Allah ya sauke su lafiya. Gidan 'yan uwan su Nasrin ɗin suka sauka inda ake hidimar biki. Matar tana da faran-faran babu ruwanta. Daga nan fa aka haɗa.
Daga nan kuma aka faɗa harkar biki. Ko da ba ta da niyyar kwalliya, Nasrin ke ta saka ta dole ta yi. Ai kuwa sosai suka zuba kyau abinsu, duk inda suka wuce sai an kalle su, musamman Nawal. Kwanan su 2 a Abuja babu wani labari, nan fa ta ɗaga hankalinta. Ta shiga damuwa. Nas ta ce, "Ki yi haƙuri Beauty, insha Allah za mu gan shi kafin mu bar garin nan." Ta ce, "To shi ke Nas, Allah ya sa." Washe gari za a yi dinner, haka suka ci kwalliya. Matar da ta yi wa amarya ita ce ta yi musu Matar da ta yi wa amarya ita ce ta yi musu daidai misali. Ai kuwa sun yi masifar yin kyau. Suna zuwa wajen dinner aka fara yi cikin kwanciyar hankali. Ta dubi Nas ta ce, "Nas, na gaji da zaman nan wallahi, bari na ɗan fita na dawo." Ta ce mata, "To Beauty." Tana fita wajen kuwa ga motoci nan birjit. Ta jingina jikin wata mota, ga wasu maza nan a gefe kusan su huɗu suna firarsu. Wani bawan Allah ne ya ƙaraso wajen ta ya ce mata, "Hi." Kallon su ta yi kawai bata ce komai ba. Ya sake cewa, "Baby girl, me yake jira ne a nan wajen ke kaɗai? Bai kamata mata kyawawa irin ku su dinga zama su kaɗai ba." Ta ce masa, "Ko?" Ya ce, "Sosai ma kuwa. Ga mota ta can, me zai hana ki shiga mu je ko shisha ne mu sha mu dawo kafin a gama dinner ɗin?" Zaro ido ta yi, cikin ranta ta ce, "Na shiga uku, shisha." Gabanta ya fara faɗuwa, ga ta da tsoro. Amma a fili sai ta ce, "A'a, na gode." Ya ce, "Fine, to ni dai na gani ina so." "Ka yi haƙuri bawan Allah, an sa min rana, wani watan ne ma bikina." Cikin rashin damuwa ya ce, "To shikenan, babu damuwa, bye." Bayansa ta bi da kallo, oh, akwai santirai duniya, Allah ya ƙara tsare mana su. Amin. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yara Hanifa nake cewa mu ni lafiya.